Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka fa, sojojin Najeriya sun tsayar da matsaya kan batun zanga-zanga, inda suka faɗi zaɓi guda biyu zuwa ga gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu, inda suka ce zanga-zanga ko kuma juyin mulki a Najeriya. Kamar yadda dai a yanzu kuke gani, sojoji sun bayyana cewa suna goyon bayan matasa 100% akan su fito su yi zanga-zanga. Haka zalika kuma sojojin sun ƙara da cewa bayan fitowar zanga-zangar matasa ba su tsaya ta daga iya nan ba, idan aka ce za a kore su ko za a sa wasu jami'an su wani abin, sun ce za su yi juyin mulki a Najeriya. Kamar yadda a yanzu ku gyara zama ku biyo ni a wannan bidiyo domin ganin yadda take kayawa. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a wannan tasha. Kar dai ku manta fa, idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya. To a yanzu haka, kamar yadda kuke gani dai, matasa sun fusata, inda suka fito kwarkwata da gishirinsu domin ganin sun yi zanga-zanga tun daga ranar 1 ga watan Agus har zuwa 10 ga watan akan halin da ƙasa Najeriya take ciki na tsadar rayuwa da kuma tsadar man fetur da kuma kayan masarufi, ma'ana dai kayan abinci, inda matasa suka ce su fa a yanzu haka a shirye suke domin su ba da rayuwarsu akan ƙasar Najeriya ta gyaru. A yanzu dai haka sojoji sun goyi bayan matasa 100% akan wannan fita zanga-zangar. Haka zalika zanga-zangar za ta kasance kashi na shida kenan a cikin jerin zanga-zangar da ba za a taɓa mantawa da su a ƙasar Najeriya ba, domin kuwa da akwai zanga-zanga da aka yi a ƙasar Najeriya guda biyar waɗanda har yau babu wani ɗan ƙasa da zai taɓa mantawa da su. Alamu ya nuna cewa wannan da za a yi ta ta 2024 ita ma za ta shiga sahunsu, kamar yadda shafin Gaskiya 24 ya bayyana cewa zanga-zangar 2021 ta samo asali ne a ƙarƙashin jagorancin mulkin Shugaba Muhammad Buhari a mulkin farar hula kenan, a sanda ya yi yunƙurin janye tallafin man fetur. Tun a wannan lokaci lallai an yi zanga-zanga mara kwatantuwa. Sannan kuma ya bayyana cewa a 2012 lokacin mulkin Jonathan Ibalo, ma'ana dai Goodluck kenan, shi ma ya yi yunƙurin sauke tallafin man fetur da kuma ƙara wa man fetur ɗin tsada, wanda da yana naira 60 ya mayar da shi naira 140, wanda a wannan lokaci ne matasa suka fito zanga-zanga, wanda hakan har ta kai da ma'aikata suka kashe masu zanga-zanga mutum guda ɗaya, wanda a wannan lokaci ganin yadda matasa suke ci gaba da zanga-zangar ba hutawa, a wannan lokaci shugaban ƙasar ya fito ya yi magana inda ya dawo da tallafin man fetur. Zanga-zangar wannan 1982 lokacin mulkin farar hula, sojoji sun yi yunƙurin juyin mulki a ƙasar Najeriya, wanda kuma a ƙarshe dai suka cimma nasara. A wannan lokaci ne aka ba wa shugaba kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari mulkin tun a lokacin da yana soja, wanda kuma ya tafiyar da mulkinsa yadda ya kamata, sannan kuma ya yi abubuwan da suka kamata, wanda a wannan lokaci dai matasa da sojojin Najeriya suka tsaya sau da ƙafa akan ganin sun hamɓare gwamnatin farar hula, wanda a lokacin ne to bayan an hamɓare gwamnatin farar hula aka ba wa Shugaba Muhammad Buhari wannan kujera ta mulki kenan a ƙasa Najeriya baki ɗaya. To wannan dai su ne kaɗan daga cikin jerin zanga-zangar da aka yi waɗanda kuma ba za a taɓa mantawa da su a ƙasar Najeriya ba. Kamar yadda masu kallo da masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kar dai ku manta fa, idan wannan ya kasance shigowarku ta farko, muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da ziyartar wannan shafi da kuke yi mai albarka na Kannywood Update.